Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa tare da ni Ibrahim Awal a cikin wannan tasha tawa mai ɗumbin albarka mai suna Duniyar Fasaha. Insha Allahu yau zan mana bayani ne kan HTML attributes, wato attributes na HTML. Bari mu shiga cikin darasin. Yace attributes suna ba da ƙarin bayani ne akan HTML element. A darussan baya mun yi bayanin meye HTML element. To kamar yadda na faɗa, HTML element yana ƙunshe da start tag, open, wato open tag kenan, da kuma content a cikin wanda yake tsakiyar start tag da end tag. Abubuwa guda uku yake contain: akwai start tag, akwai content, sannan akwai closing tag. Shi ne ce HTML element yana iya ƙunsar attributes. To bayan ga ka iya element naka, za ka yi ƙara mai wata abubuwa, wato kamar irin su attribute wanda zai ƙarin bayani game da element ɗin. Attribute suna ba da ƙarin bayani ne akan HTML element. Attribute ana saka su ne a start tag. Sannan ya kamata kowa san cewa shi attribute ɗin da nake magana a kai ana saka sa ne a cikin start tag, wato open tag. Attribute suna zuwa ne kamar haka, wato name da kuma equal value. Wato za ka sa sunan attribute ɗin a nan, kuma abin da kake so attribute ɗin ya contain a cikinsa. Za dai mu gani yanzu a cikin examples. Ya ce lang attribute ana iya declaring na yaren document file a cikin HTML type tag. Yaren ana declaring ɗinsa ta hanyar lang attribute. Declaring yana taimakawa wasu applications kamar screen readers da search engines. Ga misali nan na bayar. Yanzu nan idan na rubuta, bara na rubuta program dai wanda zai mana bayanin abin da nake magana yanzu. Bara je na buɗe Sublime Text ɗina wanda nake amfani da shi as an editor. In je na buɗe sabon file. Misali, bara ne creating sabon file. New file, na sa masa index.html. Sorry, Control S, index.html. Zan sa shi akan desktop. To anan sai na zo na sa abubuwan da yake sa wa HTML, kowane HTML abu, HTML abu, HTML, ga shi nan sun fito. Wannan example, wannan misali ne. Na zo body ɗina, sai zan iya rubuta wannan abubuwan gaba ɗaya. In ji can sama kafin body kenan, kafin body sai na rubuta HTML lang en US. Wannan na kalma biyu na farko shine zai specify yaren. Wato nan kaga mun sa English kenan. Wannan zai nuna ma search engine cewa wannan yaren da za mu yi amfani da shi a wannan page ɗin is English language. Idan Hausa ne zan sa HA. Duk wani yare zan sa kalma biyu na yaren ne kawai. Sannan idan akwai dialect, wato idan yaren ƙasashe da yawa suna amfani da shi, haka mun Turanci akwai US, akwai UK, akwai su Canada da sauransu. To sai ka sa kuma kalmomi biyu na farkon sunan ƙasan da za ka amfani. Haka wannan mun sa US, wato American English za mu yi amfani da shi kenan a page ɗin. Wannan zai ba screen recorders, zai ba screen readers da search engine. Yanzu idan mutum makaho ne yana zuwa search engine, zai in dai Turanci ne nan wurin muka sa wannan mun yi declare na shi kuma da kuma da screen readers zai iya karanta mai duk abin da ke cikin page ɗin. Amfanin wannan lang attribute ɗin kenan. A nan wurin za mu sa shi, ba a nan ba, sorry. A cikin asalin tag na HTML ɗin za mu ƙara attribute ɗin lang, sai mu sa n US, sorry, yanzu paragraph ɗin farko. Wannan misali ne. Yanzu tun da website ɗin ba online ba ne, offline ne, ba za mu ga effect na wannan abun ba, amma za mu iya zuwa mu je mu view na shi mu ga abin da yake rubuta.
Result na misalin da muka yi yanzu. Haruffa biyu na farko su ne sunan yaren, gashi na kamar yadda na mana bayani a baya. Haruffa biyun ƙarshe kuma su ne an sa su ne idan akwai dialect, kamar yadda shi ma na yi bayaninsa. Sai na ce title attribute. Title attribute ne attribute da mutum ya kamata ya fara fahimta a farko. A HTML ana defining ɗin paragraph ta hanyar amfani da p tag, wanda shi ma kowa ya san shi. Na san in dai ka kalla da bidiyoyin mu na baya, na san ka san me nake nufi da p tag, saboda ana amfani da shi ne wajen paragraph. A wannan misali paragraph p tag yana ɗauke da attribute na title. Abin da attribute ɗin ya ƙunsa shine gidan koyon darussan fasaha. Wato a ga nan wurin wannan title attribute ne da na jona shi ga wannan tag na p. Gidan koyon darussan fasaha, gashi nan ga content na element na nan kuma shine content, ko kuma ce abin da value da title ɗin yake ƙunsa shine ake sa shi a cikin wannan quote quote ɗin guda biyu. Sai na ce href attribute, kamar yadda na mana bayanin link, shi ma na san kowa yanzu ya san me nake nufi da href attribute. Shi ma ana amfani da shi ne a HTML, ana amfani da a tag wajen saka link. To a tag ɗin bai isa ba, sai ka ƙara href attribute. Wannan href attribute ɗin shi zai baka dama ka specify na link, wato location ɗin da kake so idan an yi clicking na link ɗin ya kai mutum. Ga shi nan misali href ɗin, sai na sa attribute ɗin, sai na sa wannan abun value a matsayin value. Nan kuma sai na saka abin da nake so, text da nake so ya appearing. Idan hoto ne kuma na saka link na hoto a nan gurin, duk abin da nake so. Sai size attribute. Size attribute ana amfani da shi ne wajen defining. Na ce HTML ana amfani da img tag wajen defining na hotuna. Misali ina son saka hoto, zan yi amfani da img tag ne. To shi ma wannan tag ɗin bai isa ba kawai, saboda akwai wasu attributes da ake buƙata. Misali src, wanda zai baka dama ka saka location ko kuma ce suna tare da location na file ɗin, wato na hoton. Sannan nan width kuma zai baka dama ka saka faɗin hoton da kake so in pixel. Height kuma shi ma za ka san tsawon hoton in pixel. Sannan akwai abu guda ɗaya kuma da ban saka shi ba, wato alt tag, wato alternative text. Da shi kuma idan kana so rubutu, shi ma duk za mu gani zai yi amfani insha Allah wannan misali da zan yi yanzu. Misali nan na sa duniyar fasaha PNG a matsayin sunan hoto, sai na zo na sa width sorry, kafin na kulle shi ya kamata na sa width na, sorry. Sa misali 100, sai in zo sa height shi ma misali na sa 100. Wannan zai bani dama na sa tsawon hoto. Bayan na sa tsawon hoto, bayan faɗin hoto kai, bayan na sa faɗin hoto, sannan sai na sa tsawon hoto. Sannan ce akwai alt, wato alternative text da zan iya adding. Misali nan na sa alt is equal to, nan misali sai na saka sunan hoto. Shi ma wannan yana taimakawa search engine idan na searching abu, wannan sunan na search misali sunan hoto, shine zai kai ni zuwa direct wajen wannan hoton da yake a cikin. Misali a Google na searching sunan hoto, zai kai duniyar fasaha .png, nuna min hotunan idan na shiga images. To amfanin wannan abun kenan shi ma. Idan kuma muna son mu ga abun a aikace ne, zai kasance kamar haka. Misali zan je na creating file mai suna duniyar fasaha.png ɗin nan. Za na fara saving ɗin wannan, sai na je na baka na shiga Paint na creating file mai suna photo mai suna duniyar fasaha.png. Misali nan bara na shiga wannan text. Fara saving ɗin shi.
Folder nan shi na duba da fasaha. An duba location na shi. Ai copy ɗin location ɗin shi. Sai in ƙara sa su nan guda ɗaya. Sai in danna Control S, wato na yi saving. Sai na je na viewing nashi, ba zan je na viewing na file ɗin index.html. Gashi nan mutum ya kamata ya appearing a nan. To ina ga kuskure menene a nan? Desktop index. Mutum ya fasaha.png ko ba .png ne saving ɗin shi ba ne, ba zan duba file ɗin. PNG ne duniyar falsafa. Ok, falsafa na rubuta a kan hoton. Ba zan je na mai da shi fana shi ma. Falsafa da ce. To bari in je na run ɗin shi yanzu, ya kamata ya nuna mana hoton. To gashi nan ya nuna mana kamar yadda muke buƙata. Za ka yi ƙara mai tsawo, za ka yi ƙara mai faɗi, duk abin da ka yi mai za ka yi mai.